Muslim faithful in Kajuru Emirate, Kajuru Local Government Area of Kaduna State came out in large numbers in the early hours of Wednesday to observe the two Rak'at Eid al-Kabir prayers, making this year's celebration with prayers, sacrifice, and call for national unity. Speaking shortly after the Eid sermon, the Chief Imam of Kajuru, Malam Inusa Muhammad Sani, explained that the significance of Eid al-Kabir lies in total obedience to Allah and the sacrifice of rams by Muslims who are financially capable, in line with the teaching of Prophet Ibrahim.
Cewa mu ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu kyauta ayyukanmu, kuma mu sani cewa lallai ainihin za mu mutu kuma za mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ma kowa hisabi akan abin da ya aikata.
In his Sallah message during the traditional Sallah homage at the Emir's Palace, the chairman of Kajuru Local Government Area, Mr. Dauda Madaki, represented by his vice chairman, Muhammad Shaibu, commended the Emir of Kajuru for promoting peace, unity and coexistence among the people of the area.
Shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana, da kuma wannan aiki da yake yi na alkhairi da kuma gudunmuwa da goyon baya da yake ba duk lokacin da wannan masarauta mai albarka ta nemi wani cewa ga abin da za a aiwatar a wannan fada, yake ba da gudunmuwa 100%.
Addressing the gathering, the Emir of Kajuru, Alhaji Alhassan Adamu, congratulated Muslims for witnessing another Eid al-Kabir celebration and advised parents not to relent in giving their children sound education and moral upbringing.
Musamman tunatarwa game da sha'anin noma. Yanzu ga shi Allah ya kawo mana damana, damana ta sauka, yanzu an samu ruwa sosai. Muna kira ga matasa a tashi tsaye, kada a zauna, a yi da gaske, a yi noma yadda ya kamata.
Some Muslim faithful interviewee expressed gratitude to Almighty Allah for sparing their lives to witness this year Eid Kabir celebration and pray for continued peace and prosperity in the country.
Muna fatan Allah ya tabbatar da alheri, ya ba mu zama lafiya. Allah ya ƙara mai martaba sarki lafiya.
The celebration also featured colorful traditional and cultural display by different groups in Kajuru. Mubarak Isa reporting for YCMC.